Ana zargin wani matashi da satar waya da kuma Naira 5,000 yayin da aka sunkuya a ɗauki gawa a makara zuwa maƙabarta tare da shi. Ashe hannunsa ɗaya ya ɗauki makarar, ɗayan kuma ya zura shi a cikin aljihun abokin ɗaukar gawar. Wani ɗan inbijileto da yake a cikin ayarin masu kai gawar maƙabarta, idanunsa suka kai kan matashin mai suna Ɗanjuma Haruna Fagge, lokacin da yake ta matsar mutumin mai suna Bashir Abubakar yana ta salati. Wanda ake zargi da satar ya bayyana wa wakilinmu Abba Ibrahim cewa, a da a kasuwar ƙauye suke ci su yi tsamensu a can, yanzu kuma da ta ƙare masa sai ya dawo yi a taron jana'iza. 'Yan uwa, ya kamata mu ji tsoron Allah. Ya za ka zo ka yi sata a maƙabarta, hannunka ɗaya na a makara ɗayan kuma yana a cikin aljihun ɗan uwanka? Mu ji tsoron Allah.